Addu'a ta 124. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da cancanta in ba kai ba, subhanaka, dukkan tsarki ya tabbata gare ka, babu tawaya a gare ka. Inni kuntu minadh zalimin, ya Allah, lalle na kasance cikin azzalumai. Ya Allah, na zalunci kaina, ya Allah ka yafe mu. Wannan hadisin na Sa'd bin Abi Waqqas ne ya ruwaito shi daga annabin tsira sallallahu alaihi wasallama. Imamu Tirmizi da Imamu Hakim su suka fidda shi a cikin sahihinsu. Cikatan hadisin shine manzo Allah ya ce da'awatu Zinnun iz da'a biha, addu'ar annabi Yunus da ya yi addu'a lokacin da kifi ya haɗe shi. Ku duba fa, annabin Allah guda wai a ce kifi ya haɗe shi. Da ya ta addu'a kuma Allah ya kuɓutar da shi, ya fito daga cikin kifin. Kifin ya haɗe shi, ya shiga ruwa da shi, ya shiga cikin tabo da shi. Ƙaton kifi. Kai, ya ga tashin hankali malam. Lokacin da ya fada cikin kifin, ya tabbatar kifin ya haɗe shi, to sai wannan addu'ar: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ai kaga babu damuwar da ta wuce wannan ko? Ai shine alkarbu din. Kai ne zaka fada cikin wani yanayin da kana ganin dai ƙarshe dai halaka ne zaka yi. Duk lokacin da ka shiga damuwa da kake ganin zaka halaka a cikin ta, to sai kai wannan addu'ar. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Haka Qur'ani ya kawo. Wa inna Yunus lamina al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin. Sai Allah ce faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Sai kifi ya haɗiye shi. Sai Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihina, da ba dan annabi Yunusa ya kasance cikin masu yawan yin tasbihi ba. Wannan kenan, la ilaha illa anta subhanaka, kaga tasbihin kenan. Falaula, da ba dan annahu shi Yunusa kana min al-musabbihina ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Allah ce wallahi da yayi ta zama a cikin cikin kifin nan, kifin ya cinye shi har zuwa tashin alkiyama. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Idan har annabin Allah mala ya fada cikin wannan masifar, yayi amfani da wannan kalmar da bai kai layi ɗaya ba ya kuɓuta, yanzu ni da kai ya kamata a ce ba mu haddace wannan addu'ar ba. Wallahi malam ka gwada duk lokacin da ranka ya ɓaci. Ni dai na gwada, amma kai ka gwada, ka ji damuwa, ka ji ɓacin rai. Al'amari na rayuwa dole ka gamu da ɓacin rai, ka gamu da damuwa da tashin hankali. To kurin ka riƙe wannan addu'ar, ka yi ta tilawa ta kana maimaita, wallahi malam sai ka samu waraka. Kai ma ka gwada ko? Ba sai ka sha kafino ba, ba sai ka je an maka allura ba ta bacci, ba sai ka je ka ga likitan zuciya, at-tabibun nafs, ka je ka zauna. Ka ga wai yanzu wai abin da ake ciki, wai idan mutum yana da matsala, wai akwai likitan, wato tabibun nafs ake cewa, likitan rai ko likitan da zai magance maka damuwa. Ƙwarai kuwa, kai talaka ne, baka da kuɗi, ina za ka fahimci wannan? In suka kasa bacci, damuwa ta dame su, sai mutum ya je ya zauna a gaban likita, sai likita ya rinka ma bayan, to kaga idan kai kaza, ka rinka kula da kaza, ka yi ƙoƙari ka daina shiga hayaniya, ka daina kaza, sai kai kaza, ga waɗannan yan ƙwayoyi in ka sha za ka samu bacci, ƙwaƙwalwa kaza ta yi fresh, kaza kaza kaza. A ci kuɗinka ba biyan buƙata. Ga addu'a, ga addu'a. Suna cikin likitocin da masu suna da tsada ma a gansu. In gaya maka gaskiya. Da'awatu Zannun kenan, addu'arsa kenan, Yunus alaihi salatu wassalam. Wannan Zannun din Allah ne ya sa masa sunan. Yana da Zannuni, yana da Yunusa. Kaga a can Allah ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Kaga nan Zannun Allah ya sa masa. Sai can kuma ya ce Wa inna Yunusa, ka gani, Yunusa laminal mursalin. Kenan Yunus din shi ma Allah ne ya sa masa. Akwai annabawan da suna da sunan naki guda biyu. Kaga Annabi Isa, Allah ya ambace shi da Isa kuma ya ambace shi da Almasih. Kaga sunansa biyu kenan. Ga Zalkifl, Zalkifl ana ce da shi Alyasa, sunansa biyu shi ma. Yunus, Zannun Yunus, Isa da kuma Almasihu, da kuma Zalkifl ana ce da shi Alyasa. Ga Annabi Ibrahim ana ce da shi Alkhalil, duk sunansu bibbiyu. Ga mu ma namu din, duka su ma namu ne wanda aka turo mana, Annabi Muhammad, an ce da shi Muhammad, an ce da shi Ahmad. So ba mamaki cikin annabawa akwai waɗanda suke da sunan naki wato biyu. To me ake nufi da zannun din? Nun din, annun ana nufin kifi, shine ce wa zannuni ana nufin wato ma'abocin kifi kenan. An gane ko? Ma'ana sahibin nuni, wanda kifi ya cinye kenan. Ya tuna da Ubangiji, damuwa da bacin rai bai sa ya manta da Allah ba, har yana cikin kifi ma ita addu'a. To duk wanda ya shiga damuwa ya wannan addu'a, insha Allah Allah zai yaye masa. Muna fatan Allah ka yaye mana dukkan bacin rai da bakin ciki a rayuwa.